Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkamu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne yake muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Adon Tafiya da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke bibiyar labaran manyan abubuwan da suka wakana a makon da muke bankwana da shi. To a cikin shirin na wannan mako za ku ji cewa gobara ta laƙume dukiya ta sama da naira miliyan 60,000 a Najeriya. Wani rikici ya yi sanadin hasarar rayukan mutane fiye da 10 a jihar Jigawa. Zababben shugaban Amurka ya ce yana ci gaba da shirin ganawa da Putin na Rasha. To yanzu kuma ga cikakken shirin. A makon da muke ban kwanan da shine hukumar kashe gobara ta tarayyar Najeriya ta ce mutane sama da 100 ne suka mutu, yayin da dukiya ta sama da naira miliyan 61,000 kuma ta salwanta sakamakon ibtila'in gobarar da ya faru a ƙasar a bara. Shugaban hukumar, Injiniya Abdulgani O Jaji ne ya bayyana haka ta cikin wata sanarwa da hukumar ta fitar, inda ya lakanta yawancin gobarar da ta faru da sakaci wajen ɗaukar matakan kariya a tsakanin al'ummar Najeriya. Sai dai kuma ya ce duk da haka hukumar ta samu nasarar tseratar da tiriliyoyin naira da kuma dubban mutane daga bala'in gobarar. Injiniya Abdulganiyu Jaji ya kuma hori al'ummar Najeriya da su dinga sanya lura matuƙa a lokutan bazara sakamakon yadda gobara ta fi tashi a lokacin bazarar. A makon da muke bankwanan da shi ne mutane akalla 11 suka rasa rayukansu a yankin ƙaramar hukumar Miga da ke jihar Jigawa, sakamakon sake barkewar tarzoma a tsakanin Fulani da Hausawa a yankin. Rikicin na wannan makon dai ya zo ne da tazarar mako guda bayan faruwar makamancinsa a yankin, inda mutane tara suka mutu. Rikicin dai na faruwa ne a tsakanin al'umman ƙauyukan Gululu da Gidan Nagari da kuma ƙauyen 'Yan Kunama da ke yankin ƙaramar hukumar ta Miga. Tuni dai shugaban ƙaramar hukumar Jahun da ke makwabtaka da Migan, Alhaji Jamilu Dan Malam, ya tabbatar da mutuwar mutane 11, yayin da rundunar 'yan sanda ta jihar Jigawan kuma ta ce tana ci gaba da gudanar da bincike kan tarzomar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya, EFCC, ta kama wasu mutane 105 bisa zargin aikata ta'adar damfara ta intanet. Wannan dai na kumshe ne a cikin wata sanarwa da hukumar ta wallafa a shafinta na X, inda ta ce guda huɗu daga cikin matasan 'yan ƙasar China ne. Sai dai kuma EFCC ta ce matasan sun ƙware wajen aikata ta'adar, amma sun fi shura ne wajen zambatar 'yan ƙasar Birtaniya. Ko da a kwanakin baya ma dai EFCC ta yi shelar kama wasu matasan da irin wannan laifi, amma har yanzu ba a ji irin hukuncin da aka yanke musu ba. A makon da muke ban kwanan da shine gwamnatin ƙasar Amurka ta maida wa Najeriya wata dala miliyan 52,88,000 bayan kwato ta daga tsohuwar ministan man fetur ɗin ƙasar Diezani Alison Madueke. Jakadan Amurkan a nan Najeriya, Mr. Richard M. Mills, ne ya bayyana haka a ranar Juma'a, a matsayin wani ɓangare na taron mika kuɗaɗen ga ofishin ma'aikatar shari'ar tarayyar Najeriya da ke Abuja. Amurkan ta ce tsohuwar ministan tare da wasu abokanta sun sayi gidajen alfarma a biranen California da New York da kuma mallakar jirgin ruwa na alfarma a tsibirin Galactica Star. Diezani Alison Madueke dai ta riƙe mukamin ministan man fetur ne a zamanin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan a tsakanin shekarun 2010 zuwa 2015. A makon da muke ban kwanan da shine da yi wata kotu a Amurka ta yanke hukunci kan zargin ba da toshiyar bakin da ake wa zababben shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ga wata 'yar fim ɗin batsa a ƙasar. Da dai mai shari'a Juan Merchan ya wanke Trump ɗin daga dukkanin zarge-zarge 34 da ake masa ba tare da wani sharaɗi ba. A kuma ya ce ya yanke hukuncin ne domin kare martaba da kuma alfarmar ofishin shugaban ƙasa a Amurka da ma duniya baki ɗaya. Hukuncin dai na nufin babu wata tara kenan da Trump ɗin zai biya sakamakon tuhume-tuhumen da ake masa tun tsawon shekaru. A wani labarin kuma, zaɓaɓɓen shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ci gaba da shiri domin ganawa da shugaba Putin na Rasha. Donald Trump ya bayyana haka ne ta cikin wani jawabi da ya gabatar a jihar Florida, inda ya ce shi kansa Putin na mararin ganawa da shi, duk da cewa bai bayyana hakikanin ranar ganawar ba. Tuni dai Trump ya naɗa Keith Kellogg, wanda tsohon mai bashi shawara kan harkokin tsaro ne, kuma tsohon janar a rundunar sojin Amurkan, a matsayin jakadan Amurka na musamman domin warware rikicin Rasha da Ukraine. Sai da kuma kamfanin dillancin labarai na Rasha wato TASS ya rawaito kakakin gwamnatin Rasha Dmitry Peskov na cewa har yanzu babu wata buƙatar ganawa da Amurkan ta aikewa Rasha a hukumanci. Masu kallo da sauraron wannan shiri, iyakacin labaran da za mu iya bibiya kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a rayi.
A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.